Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Ƙauna Ce Sila, babi na 33. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma ya sauka a Kano cike da farin ciki, duk da tarin damuwar da ke cinsa, hakan bai hana fara'arsa bayyana kai tsaye ba. Sashin sa ya nufa bayan ya yi wanka ya shirya cikin jallabiya mai gajeren hannu, sannan ya yi set ɗin umman shi. Kyakkyawan tarba ya samu daga umman shi. Ya ci sa'ar samun ƴan uwansa a falo suna zan jiransa. Gaishe da umman shi yayi da antin shi Sa'a, sannan shi ma kannan shi suka gaida shi. Hajiya ta ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Lafiya." Da idanu yake bin ko'ina, sai yake ga ta inda za su bullo, don ya san in dai ba tare da umman shi ba, ba sa zuwa ko'ina, sai dai in kuma Sadiq ne ya fita da su. To kuma ga Sadiq ɗin a gabanta. Ganin yanayin da ya shiga ya sa Hajiya miƙewa ta shiga ɗakinta don ta duba ko sun tashi. Har yanzu barcinsu suke cikin hankali kwance, ba san mai duniya take ciki ba. Jiyowa ta yi ta dawo falo tana sake mishi sannu. Kasa haƙuri ya yi sai da ya tambaya, "Hajiya, wai ina waɗannan 'yan ƙiriniyar ne?" Ya sa hannu yana so ƙeyar shi, dan sai ya ji kunyar tambayar da ya yi. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Khalid kenan, suna can suna barci tun ɗazu." Ya ce, "Okay, bari na duba. Barcin ma ya isa haka, magariba ta kusanto." Anti Sa'a ta ce, "Ai shi yasa gidan yayi silent da yawa." Dariya suka yi, "Za ku sa ya tashe su ne kawai." Murmushi yayi. Bangaren Maryam da Khadija kuwa da ido suka kalli junansu suna taɓa baki. Bayan sa suka bi da kallo, sun tsani yadda yake ba wa yaran kulawa, don sun tsani yaran a zuciyarsu. Suna dai dannewa ne saboda hajiyarsu don gudun ɓacin ranta. Ko da ya shiga ɗakin, tsayuwa yayi yana sauke nan nauyin haɗiyar zuciya yana bin su da kallo. Hakika yana matuƙar ƙaunar yaran. Ya ji duk yawan 'ya'yan da zai samu gaba ɗaya ba su ta ba kai muhimmancin su gare shi ba. Sadiq kyautar Allah ne a gare shi, yana son su fiye da kanshi. Motsi ya ga Sa'ad ya soma yi kusa da su, ya matso ya sa hannu yana shafa fuskan su. To sai yaran ke ratsa shi. Buɗe idanu suka yi a lokaci ɗaya suna ganin shi, suka miƙe zaune suna sakar mishi dariya, suka soma rige-rigen rungume shi. A tare ya haɗe su ya rungume su a ƙirjin shi. Yana jin sanyi na ratsa shi ta ko'ina. "Abba," muryar Sa'ad ya yi, ya ɗan murmusa yana bin su da ido. "Ya aka yi, ɗan Abba? Gani na dawo." Kwanciya suka yi a jikinsa suna zuba mishi surutun su irin na yara, shi ma yana biye musu. Yana jin yadda yayi kewar su. Daukar Sa'id yayi ya riƙe hannun Sa'ad suka dawo falo. Zama yayi Sa'id ya kwanta akan cinyar Khalid, shi kuma Sa'ad ta bayan wuyan shi ya sakalo kan shi. Ko da yaushe in dai yana gida haka zaman su yake kasancewa. Hajiya ta ce, "Sai dai da ka tashe su." Murmushin gefen baki yayi. Abinci aka kawo mishi nan tsakiyar falo suka zauna, yana ci yana ciyar da yaran shi. Anti Sa'a ta ce, "Ya ‘ya'yan naka abin tsoro ne, ba sa yarda da kowa sai kai da Hajiya." Ya ce, "Haba dai anti." Hajiya ta ce, "Ai laifinku ne da ba kwa jin su a jiki." Taɓa baki Maryam ta yi, ita bata ga abin damuwa a irin waɗannan yaran ba. Misalin ƙarfe 9 na dare yana gaban Hajiyar zaune yana mata bayanin sakonta akan inda Mukifat ke zaune. Dariya ta yi ce, "Alhamdulillah, shikenan, in za ka koma sai mu je tare. Ko mai kace?" Ya ce, "Duk yadda kika gani." Ya miƙe yana ma Hajiya sai da safe. Rungume da Sa'ad ya yi fat ɗin shi. Bangaren Nafisa kuma tashin hankali ta shiga bayan fitar Rashid. Na shiga uku, kada ya kai kan shiga abin da ya fi komai muni a rayuwana. Idan kuwa haka ne bata ga ta zama ba, gobe za ta bar mishi gidan shi ta dangana da Kebbi. Kai ta dafe da ƙarfi ta furta, "Ni kuma ta haka Allah zai jarabce ni? Lallai jin daɗi baya ɗaurewa." A ranar sam Khalid bai samu damar yin barci ba saboda tsananin fargabar da yake ciki, don bai san abin da zuwansu zai haifar ba, farin ciki ko akasin haka. Tashi yayi ya ɗauro alwala ya zo ya samu jero na filfili. Ko da ya idar zuwa yayi kusa da yaran shi ya zauna ya zuba musu ido yana kallon su. Sai dab da sallar asuba sannan Khalid ya samu ya dan samu barci ya ɗauke shi. Kwata-kwata barci da ya samu bai fi na minti 30 ba. Ya tashi yi sallar asuba, yana zaune yana lazimi har gari ya waye. Wurin ƙarfe 10 Sa'ad ya tashi. Kama shi Khalid yayi yana kallon fuskar yaron mai ɗauke da beautiful point irin nashi sak. "Sa'ad, ka tashi."
Bathroom ya yi da shi ya masa wanka, sannan ya ɗauro shi a kafaɗa ya zo ya zaunar da shi. Ya ɗau Sa'id shi ma ya yi mishi ya gyara su tsaf. Shi ma ya shiga wanka ya shirya kan shi, sai da misalin ƙarfe 9 sannan suka hallara akan tebul domin yin break. Dan Hajiya ta aiko a kawo. Khalid zaune a tsakiyar yaran shi yana ciyar da su ɗaya bayan ɗaya, suna ci suna nishaɗi har suka kammala. Ya riƙe hannayensu suka nufi fat ɗin Hajiya, tana zaune suna tattaunawa da Anti Sa'a. Fuskar ta ɗauke da murmushi take miƙo wa Sa'id hannu. Ya maƙala wuya yana kama hannun baban shi kam. Ta ce, "Ai ka gani ko ba sa yarda da kowa, sun ki sabawa da mutane, wayannan 'ya'yan naka abun tsoro ne." Waje ya samu ya zauna yana gaida Hajiya. Sun jima suna tsara yadda tafiyar su Lagos za ta kasance sati mai zuwa. Shi dai yana zaune nashi ji ne kawai, amma tun lokacin da suka soma magana bai furta komai ba sai faduwan gaban da ya tsinci kansa a ciki. Ya rasa maye dalili, duk lokacin da za a yi zancen sai ya rinka jin faduwar gaba. Shi dai ya san bata gaban shi a halin yanzu. Shi ba dan hajiyarsa ba, tafiya ne a gaban shi. Ya jima a gida har ce na rana ta yi, sannan ya ce ma Hajiya zai dan fita ta mishi a dawo lafiya. Ya ɗauki yaran shi suka bar gidan. Kai tsaye gidan Najib yayi, wanda tun jiya ya sanar da shi ya shigo garin. Lokacin da Najib ya ga Khalid da twins ya ji daɗi sosai. Wai waɗannan kyawawan yaran nashi ne, ko da yake babu wai a ciki. Ba ƙaramin murna yayi ba, sun samu tarba mai kyau wurin matar Najib. Da yau Sa'id ya ce, "Shegen on top, kai dai ka samu masu yi maka addu'a, ni ka bar ni a baya." Dariya yana miƙawa Najib hannu don su gaisa. Za ka samu kai ma, lokaci ne, domin 'ya'ya rahama ne. Ya ce, "Gaskiya ne, wa'annan yaran ba ta inda suka baro ka, wallahi photocopy ɗinka ne sak." Da gaske muna kama? Khalid ya tambaye shi cike da tsokana. Ai da gani babu tambaya, duk wanda ya gansu ya san 'ya'yanka ne. Kai ko ya nuna shi da yatsan shi, mugun jarababbe ne, tsabar jaraba 'ya'yan ma duk kai suka yo. Ya ce, "Ya ishe ka Najib." Khalid ya ce yana dariya. Ka dai duba su da kyau, na yarda duk suna kama da ni, amma Sa'id ya fi kama da. Sai kuma yayi shiru yana haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a wuya. Tsaki ya ja yana ciza lips ɗin shi. Najib ya ce, "Maye kuma ya kawo ɓacin rai? Kai dai ka fiye bakar zuciya wallahi." Fita suka yi tare da Najib da twins. Tunda suka fita ba su suka koma gida ba sai yamma list, dan sai da ya tsaya suka yi sallah tukun duka suka nufi gida. A falo ya iske Hajiya zaune, zama yayi da alamun gajiya a tare da shi, ya ce, "Na gaji, ga yunwar da nake ji." Taɓa baki Hajiya ta yi, su kuma twins suka nufi wajen Hajiya suna ƙoƙarin shigewa jikinta. Sannan Hajiya ta yi mishi, sannan ta je ta shirya tebul tana mitan da yanzu kaya aure ai da na huta ni ma, sai matarka ta amshe ni. Dariya yayi, "Bari na yi wanka na zo na kwashi girki, shi yasa ma na ƙi cika ciki na," Khalid ya faɗa tare da miƙewa ya nufi fat ɗin shi. Hajiya ta zauna kusa da Sa'ad tana mishi magana don ta san ya fi Sa'id baki. "Sa'ad, ina kuka je ne?" "Gidan su Daddy da gidan su Uncle." "Iye, ashe kun sha yawo yau. Ka gaida mama dai ko?" Hajiya ta faɗa tana shafa kansu duka. Murmushi suka yi don su ma sun ji daɗi da abban su ya kai su yawo. Suna nan zaune har Khalid sai dawo yayi wanka ya saka green ɗin t-shirt da baƙin wando three quarter. Table ya hau ya zauna domin cin abinci. Da gudu Sa'ad ya je ya haye cinyarsa da hannun shi ya fito Sa'id shi ma, sannan suka soma cin abincin tare. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.